Alaikum wa rahmatullah. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi a ina mana fatan alkhairi. A wannan shiri namu wanda muke gabatar da shi a tashanmu na Sunna TV, wanda yake zuwa muku kowanne sati, yana taɓo al'amuran mata a gidajensu da kuma waje. Ni mai gabatar da wannan shiri Bilkisu Abubakar Sambo. Muna nan dai tare da malamanmu, Malama Juwairiya Usman, sanda zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, a wancan sati mun tsaya a daidai wajen da muka fara bayani a kan kayan mata, wasu irin tasiri suke da shi a cikin rayuwar aure. Mun yi maganan yadda neman auren yake, ya ake nema, sannan wani irin shirye-shirye ya kamata iyaye su yi wa 'ya'yansu, wanda yanzu an ba da muhimmancin kayan mata fiye da tarbiyya wanda ita yarinyan za ta ɗauka ta kai shi gidan mijinta. A daidai wannan lokaci, a daidai wannan waje muka tsaya inda malama ta ke mana ƙarin bayani. Malama Juwairiya, ni a sani na san kuna da makaranta wanda kuke koyar da sabbin aure ko kuma wanda suka tsufa a gidajensu ma yanda za su ƙara armashi a cikin gidajen aurensu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma mun tsaya wancan sati muna magana akan kayan mata.
Na'am.
Ni kan wannan kayan matan, malama, ya haramta ne ko kuma ya halasta? Ko wani irin abu kike gani ya kamata a ce an ba da muhimmanci kafin a je ga kayan matan, ko kuma kayan matan za a bayar kafin wannan?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shi dai kin ga kaman mayan kayan matan da ake faɗa, ya kamata mutane su sani wani abu ne wanda mutane sun canza masa salo. Abu ne wanda tun kakannin kakanni ana yin ta. Amma da yanda ake yin ta ba irin yanda ake na fitsara da rashin kunya yanzu ba, dan su iyaye ba za su fito su ce ga abin da suke yi ba.
Haka.
Da farko dai idan kin ga kamar mace in tana jego ta aihu, ko ba fara dai kamar kafin a aurar da ita, kafin a aurar da ya mace, za a ajiye ta kamar misali a ce watanni 3 ba ta fita, kamar iska ya riƙa taba ta barkatin nan. Za ta zauna saboda ƙwayoyin halittar mace suna buƙatar nutsuwa, suna buƙatar nutsuwa.
Oh, haka.
To a wannan lokacin za a sa ya mace ta zauna, a wannan lokacin za a gyara ta saboda ƙwayoyin halittar ta su samu nutsuwa, in an kai ta gidan namiji ya same ta fatar ta yayi kyau, jikinta yayi kyau lokacin da za a kai ta.
Haka.
To a wannan lokacin za ki ga ana bata abubuwa masu muhimmanci, misali kinga kamar su zogalen nan, su alayyahon nan, su wannan kamar su minan nas, wani itace ne ana kiran shi kamar su minan nas, kamar su daddawa, ai akwai farfesu da ake irin da daddawa haka yanda ake nan, su inabin nan akwai yanda ake da su, dabino nan akwai yanda suke ake da su, zuma akwai yanda ake da shi a yi, sai a sa mace ta zauna ya bi jikinta.
Haka. Eh. Okay.
Sa'annan kaman kin ga kaman tumfafiya wanda ake kiransa oak leaf da turanci, kaman idan mace kaman tana haila, idan mace ta gama haila akwai yadda ake yi mata saboda kar iskan da ta shiga jikinta ya gyaru.
Eh.
Ana samun kaman man kaɗanya, a samu kaman man kaɗanya, a samu kaman wannan tumfafiyan.
Okay, ikon Allah. Eh.
In aka samu tumfafiyan sai a samu garwashi.
Eh.
Idan mace ta gama haila, kowane hailarta, sai a sa tumfafiyar a saman garwashin, eh, a saman garwashin.
Shi ganyen. Eh.
Sai a ɗebi wannan man kaɗanyan sai a shafa, sai ta manna a gabanta haka, sai ta manna ta haɗa da cinyoyinta guda biyu. Idan ta haɗa da su hakan nan sai ki ga idan tana sake gasa wani, idan wannan ya yi sanyi sai kuma ta zo ta sake sa, za ta samu kaman 10 haka ta yi amfani da shi wannan yana cikin a lokaci ɗaya.
A lokaci ɗaya.
To idan ta yi wannan watan ba za ta sake ba.
Eh.
Idan mace tana haila lokacin, kin gane, za a samu kanumfari, a samu kaman citta, a riƙa tafasawa ana ba wa mace tana sha.
Eh.
Tana haila kenan, tana al'ada, tana sha.
Lokacin take al'ada.
Idan ta gama haila za a iya samun su habbatu sauda da su kaman zuma, a yi mixing ɗinsu, ta riƙa shan cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 da yamma na kwana 5.
Eh.
Domin idan mace ta yi haila ta gama, abubuwan jikinta, wato sinadaran jikinta da ƙwayan halittarta suna rage ƙarfi.
Eh.
Shi yasa mace ko bata taɓa aure ba, idan ta daɗe tana haila, misali shekara 30 30 da zaki ga ko bata taɓa aure ba, ni'iman jikinta yana raguwa, da ni'iman yarinya da nata ba daidai ba ne, ba daidai ba ne saboda ta daɗe tana haila.
Haka. Yana raguwa haka.
A wannan lokacin da take haila ana buƙatar mace kar kaman in ta tafi tsarki, ta je ta yi tsarki, kar tsarkin da ta yi danshin ta bar shi a jikinta, because danshi yana cikin abin da yake bata ya mace.
Haka.
To idan ta samu wannan danshin sai ta samu kaman handkerchief, ta samu kaman handkerchief ta tsantsama gabanta.
Oh.
In ta tsantsama gabanta sai ta samu kaman man kwakwa ko man kaɗanya ko ta samu man zaitun ta shafa a jikinta haka, ta shafa kafin ta mai da shi, zaki ga danshin babu.
Eh. Eh. Eh.
Sa'annan watan abubuwan da take amfani da shi ina west, akwai wanda suke riƙe ƙwayoyin cuta.
Eh.
Misali kamar mu ce akwai kamar panties ɗinta kenan, watan kamfanta take sa a ciki, kala kamar su baki, su jadur ɗin nan, su purple dur ɗin nan, yana cikin abin da yake riƙe cuta.
Eh, da take amfani da shi. Oh.
Saboda haka ana son mace ta riƙa tsaftace su.
Oh, amfani da su.
Kuma kin gani, ba a son mace ta riƙa shanya inner waist ɗinta a wurin inuwa, kamar a inuwa. Abin da ya kamata ta riƙa yi shine ta same su, za a samu ruwan tokan nan da kika sani da toka, a samu toka na murfi kamar gwangwami 6.
Haka.
Idan aka samu a tankaɗe shi, a ɗebi gwangwami shidan a zuba a cikin bucket, a samu ruwa a cika bokatin. Aka cika bokatin sai a bar shi kamar yayi awa 4 dai, kamar da ƙarfe 4 na yamma zuwa 8 na dare.
Ya kwana kenan? Oho, okay. Eh. Eh.
Za ki je ki samu ya kwanta a ƙasa.
Eh.
Idan ya kwanta a ƙasa sai a tsiyaye ruwan. In aka tsiyaye ruwan, to wannan ruwan da aka tsiyaye za ta kwashe inner waist ɗinta da jiƙa su a cikin su kwana.
Eh.
Washe gari ta matse su, ta mai da su ruwan omo, ta wanke, ta shanya a rana. Yana cikin abin da yake kashe ƙwayoyin cuta. Kin ga wannan da mai kuɗi da talaka da waye, duk kowa zai iya yi.
Wannan kan kowa zai iya, toka kan yana ko ina ai sosai.
Kuma kin gani abin da ke amfani da shi wajen haila, idan ko da a ce bakki da kuɗin da zaki siya auduga, zaki iya amfani da wannan tsumman karan da ke amfani da su, ki wanke su a cikin toka, za su mutu.
Eh.
Sannan idan kika yi kaman kika cire gashin matsa matsinki haka, akwai abubuwan da ake amfani da shi da yake taimakon ki. Misali zaki amfani kaman da lemun tsami, ko ki amfani da dankalin turawa, ko ki amfani da cucumber, ko ki amfani da tumatir.
Haka.
Duk wannan idan kika yi amfani da su yana cikin abin da zaki cire datti a jikinki, jikinki ya zauna lafiya.
Eh.
To sa'an nan kin ga su zogalen nan, su zogalen nan yana cikin abin da ake so mace a riƙa ma mace kwaɗo da shi. Muna magana macen da aka ajiye ta kaman wata 3 kenan.
Uku kafin aure.
Za a mata kwaɗo, za a mata kwaɗo ta riƙa ci. Idan tana ci, sa'an nan akwai abubuwan da yake gyara jikin ƴa mace. Misali kaman zuma, kaman su lalle. Kin gane, kaman su lallen nan, dukkan ɗin nan kuma akwai iri-iri wanda ake gyara jikin ƴa mace da shi. Ilimi ne mai girman gaske, wanda wannan ba haramci ba ne, abincin mu maganin mu.
Mai girma sosai fa.
Za ta iya gyara jikinta da shi da yawa in ta kula da irin wannan. Za ta zauna, ba za ta dinga sa a duwawunta a ƙasa inda sanyi yake ba, leda, tiles, waye ta riƙa sa haka.
Inda sanyi yake ba.
Sa'annan zama ta riƙa kulawa wajen tara kafanta haka, tana kulawa. Ƴaƴanmu ƴan ƙanana mu riƙa bibiyan su wajen tsarki, muna ganin yadda suke tsarki, muna kula da su, muna sa musu wanduna, muna wankewa, muna sa. Saboda wata macen tun daga ran da aka haife ta tana iya samun matsala har ranar haihuwanta. Misali akwai abubuwa da har sorry, sorry, har ranar aurenta za ta iya samun matsala.
Har ranar aurenta. Lokacin aurenta, eh, eh.
To kin ga irin wannan idan tana samun matsala, za a zo za ki samu, kin ga ana tsorata. So tarin yawa wasu ƴaƴa mata, wallahi Hajiya Bilki, ana aurar da su ba zina suka taɓa yi ba, cututtuka ne ya ɓata su, ya lalata su.
Haka. Da yayi yawa a jikinsu.
Sai ki ga mace ta buɗe. Idan ta buɗe kuma sai a zo namiji ba zai taɓa yadda ba, saboda shi bai san irin wannan abubuwan ba, ilimin bai zo masa ba.
Bai zo ba.
To saboda tsoron irin wannan ne sai ki ga iyaye ana bibiyan maganin matan. Maganin matan nan in dai mace don ta gyara jikinta ne, kin ga kamar 'ya'yan itatuwan nan da muke magana, mace idan tana samun madara kindurmo tana yawan sha, yana cikin abin da yake ƙara wa mace ni'ima, ya ƙara wa mace ni'ima, ya ƙara wa ɗan namiji.
Eh. Eh.
Akwai abubuwan da mata da maza suka yi tarayya a ciki wanda baturai masana kimiyya suke cewa estrogen da androgen ɗin jikin ɗan adam da mace wanda yake suke iya gyarawa.
Masana. Eh. Eh.
Wannan ana iya jika dabino, a jika dabino, a samu kanumfari a jika, a samu citta a jika wannan waje guda.
Okay. Waje guda kenan.
Idan aka jika ma'aurata suna iya sha. Ana iya samun kaman ki samu kwakwa. Idan aka samu kwakwa, a cire bayan kwakwa. A cire, kin san dai ana iya cin dabino da kwakwa yana amfani a jikin.
Eh, yana amfani.
To bari ki ga yadda za a yi da shi kuma.
Kuma ga garɗi.
Ke yawwa. Kuma akwai abin da za a iya da shi ya taimaka wa ma'aurata, mace da miji duka, ba wai miji. Idan kika yi wa namijin haka ya gani, yaushe zai ce kina masa tsafi? Kin ga an karantar da ke, kin sani cewa wannan zai nishadantar da ku, ya gyara muku auratayya in ma wannan fannin ne.
Sosai kuwa.
Ba sai kin je wata tsohuwa ta ɗebo wani tsafi a baki zani a ce wai bari za mu zo wannan fannin saboda mata su gane bambancin, saboda su gane bambancin, because an daɗe ana durmiyar da mata a cikin tashin hankali.
Za mu zo wajen. Eh. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Saboda haka idan aka samu kaman tumaturi ɗanye, za a iya wanke shi sai ki markaɗa shi. A samu kwakwa, bayan an cire wannan mai kaurin sai a ɓare bayan, sai a yanyanka shi, sai a markaɗa shi, sai a tace shi, a cire dusan kawai za a cire. To tumatirin nan da kika niƙa sai a haɗa da shi. Dabino sai a jiƙa shi, idan yayi kamar awa 24 sai a cire ƙwallayen, sai a niƙa shi ma sai a haɗa. Kin gane?
Eh.
Sai a samu cucumber da bayanta ita ma sai a haɗa da ita sai a markaɗa.
A haɗa duka.
Sai a samu kankana da 'ya'yanta sai a niƙa sai a markaɗa. Hajiya Bilki, duk wannan abincin mu ne. Sai a samu madara sai a sa.
Haka ne.
Kin gane? Sai a sa zuma, ba a shan shi da siga. Sai a sa, ki ba wa namiji ya sha, ki ba wa mace ta sha. Yanzu ki ga ikon Allah.
Ikon Allah.
Jikinsu zai yi kyau, su karan kansu ko wane ƙwayan halitta a jikinsu zai ƙara armashi, su ji daɗin rayuwarsu.
Duka dai a wannan lokacin wata ukun nan.
Kin ga duka a wannan abincin kenan.
Eh, eh, eh.
Misali muna faɗa kenan na mata, za a yi musu wannan. Za a iya yi wa ɗa namiji, za a iya wa ƴa mace.
Haka.
Mun gane wannan? Shi ɗa namiji saboda basir da me da me da ake faɗa yanzu, akwai wanda kuma ake iya yi mata da miji ma za su iya sha. Za a iya samun tsamiyan nan da kika sani, tsamiya da kika sani, a jiƙa tsamiya. A samu mint leaves, watan shine muke kira na'ana. Idan aka samu na'ana a sa ta a tukunya.
Na'ana, yeah. Eh.
Idan aka sa ta ko busasshiya ko ɗanye, idan aka dafa ta sai a samu Aka samu wannan, sai a samu garin habbatus sauda kamar cokali 2 a zuba. Garin hilba, watan fenugreek kenan, cokali 2 shi ma a zuba. Idan aka zuba, sai a samu kanumfari shi kuma teaspoon, cikakken teaspoon, sai a zuba. Idan aka zuba, sai a wannan ruwan tsamiyan da aka jika, sai a zuba ruwan tsamiya daidai tsamin da kike so, sai a tafasa shi. Idan aka tafasa shi ya tafasu, sai kuma a zuba zuma a ciki, sai a tace, sai a sa flask, da zafi ake shan sa. Yana magani, yana wanke mara, yana maganin basir na maza, yana maganin basir na mata. Sa'annan yana ƙara wa ni'ima, yana ƙara wa maniyi daraja a cikin mace da jikin ɗa namiji. Kin ga kuma magani ne.
Magani ne kuma.
Kin ga wa'annan abubuwan da ya kamata sani kenan, ba sai ka wahala ba.
ba sai ka wahala, kai da kanka kake haɗa su haka.
Kin ga kukan nan, gudi, wasu suna ce gudi, wasu su ce kwalaba, farar kuka.
Kukan miya kenan?
Ba kukan miya ita kanta. A kukan miya zamu zo mu yi na kukan miya daban. Wannan ita gudin, ita karan kanta farar kukan, za a samu farar kuka, a ɗebe ta farar kukan, a zuba ta a ruwa kawai. In kika ɗebe ta baki karya ba da safe, kina shan ta kawai da safe, yana clearing urinary tract infection, watan dattin da yake hanyar fitsari, su cystitis infection ɗin nan, yana clearing ɗin cystitis infection.
Malama, irin kukan da ake sha, irin wanda ana ana makaranta ana
Faran nan, faran kuka. Yawwa, madalla. Shi wannan yana clearing abin da ake kira cystitis. Kin gane? Ya clearing din wannan a jikin dan adam. Kin ga abincin mu maganin mu. A lokacin da kike zaune a ɗaki, mu sani cewa mace yar uwarka ta ga jikinki, ya mace a tube wai ana wani dilki, ana wani, haramun ne.
Sosai kuwa. Wallahi yanzu kan yawancin ai abin da ake kenan.
Haramun ne, haramun ne. Shi yasa na ce akwai mace, akwai muna mata. Ya mace ya kamata mata mu san abubuwan da ya kamata mu yi na gyaran jiki. Na gyaran jiki, misali, kin ga kamar darbejiya yana cikin abin da ake gyara jiki da shi.
Neem.
Neem da kika sani, a tafasa darbejiya da shi, ana scrub da shi, a gyara jiki da shi, kuma fatar ki ta yi kyau sul sul sul, ki ga fatar ki ta yi kyau.
Masha Allah.
Ana iya samun kirfat, watan cinnamon kenan.
Cinnamon,
A samu cinnamon, a nika shi, a haɗa shi da zuma, ki gyara jikinki, a yi scrub da shi, yana yi. Lalle ki haɗa shi da ɗan manja, ki sa masa zuma, ki wanke jikinki da shi, ko ki tafasa kina wanka da shi, yana gyara jiki. Kin gane? Suna nan da dama. Wataƙila za mu ɗauki darasi na musamman a kansa shi kuma a yi ki gane yadda kike gyaran jiki.
Da dama. Akan wannan gaskiya,
In kika samu kowane ɗaya ne a cikin wannan, kamar mu wayanda muke karanta da su, koya miki su muke yi yanda zaki da kanki, ba sai kin je kina buɗe buɗen jikinki ba, kina tozarta kanki, wata ta ɗebi labarin jikinki tana kaiwa lungu lungu.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Ga tsada wani lokaci.
Mace ya kamata ki san yadda za a gyara jikinki. Does that mean idan aka aurar da ke, ran da baki da abin da zaki gyara jiki, shikenan mijinki zai zo ya ɗauke ki kawai kinan kin zama kamar wata dusa, ya zama wata dusa?
Haka. Shikenan, shikenan.
Ai ya kamata ko so ɗaya a sati ne kin san me zaki gyara jikinki da shi. To muna maganan amarya ne a gida yanzu. Aka koya mata wannan, aka gyara ta, aka ajiye ta. Magana idan tana, ana monitoring ɗinta kamar mai jego, ana monitoring ɗinta. Abinci ba sai kuna da kuɗi ba, ko tumatir su ganyayyaki a mata roman ta riƙa sha, ta samu 'ya'yan itatuwa ta riƙa ci, ta zauna inuwa, ta samu lokaci ta yi bacci da kyau, ta yi wanka akan lokaci, ta samu hutu da za a kai ta fuskantar wani abu na gidan auratayya.
Sha. Ta samu hutu sosai haka.
A wannan daidai lokacin a koya mata yadda ake gyara gidan miji, tsafta a koya mata. Yanan gizo wani kawai idan ya gani tashin hankali ne a rayuwarsa.
Haka.
Inda zaki tsaftar ɗakin ki, gyaran gadonki, bayan gidanki, yadda zaki warke. Ba ko muna cewa kar ki ɗauka ko sai yar birni da take da dining table take da waye, ko a ƙauye. Na taɓa zuwa wani ƙauye da har gobe bana manta wannan rugan Fulani. Bana manta Hajiya Bilki, rugan Fulani ne, gadon kara suke da shi, amma na daɗe ban ga Bafulatana mai tsafta irin wannan matar ba. Koranta, tukunyan ƙasanta, sai kin ga inda take dafa abinci.
Masha Allah. Kowanne fes, fes, fes.
Wala Hajiya Bilki, abin wani sha'awa. Inda ta shanya koran tukunna, idan kika gansu, tabarmanta a ɗaki ko inan ta gwanin sha'awa.
Masha Allah.
Wata a birnin ma ba za ta iya ba. Yau mun waye gari, yau mun waye gari, wanki ba za a bamu mu yi ba, shara ba za mu yi ba, ayyukan gidan aure da za mu salama lala ba za mu yi ba.
Ba ta iya ba.
Ya Bilkisu, ba za mu yi ba, mu shirya ba.
Haka. Ba a shirya mu ta wannan waje ba, haka.
Sai mu je maganin matan da ake ga yau, mu saurara mu ji. Akwai yadda ake tsafa mutane. Yau duk mun ta'allaka da ce idan ba mu mai da hankali ba akan mallakan ɗa namiji, wallahi maza za su tafi aljanna su bar mu muna muna zazzara ido.
Sosai. Za su tafi su bar- kuma domin su ake yi.
Muna domin su ake yi.
Sosai.
Domin su ake yi. Da farko da ya kamata mu mai da kanmu, mu mai da hankulanmu wajen addu'a. Mu je, tabbas maza suna daga cikin abubuwan da suke sa mu nishaɗi kuma suke sa mu tashin hankali. Dan rayuwar ya mace kwata-kwata ya ƙare a gindin ɗa namiji ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, wace ce mace ya mace ya kamata ta girmama duk rayuwarta? Aka ce ɗa namiji, mijinta.
Mijinta.
Shi namijin fa aka ce mahaifiyarsa. Haka ne, mahaifiyarsa.
Haka.
To ke a matsayinki na ya mace, kina so ki ga miji yana tarerayen ki, kina so ki ga yayi kwalliya, a ce kwalliyan yayi kyau, yana to Majority mazan mu kuma da muka samu, ana samun wannan matsalar.
Sosai, shi ma yake ya burge ki.
Shi yasa muka ta'allaka da wannan mata, ana fakewa da tsafi ne fa ake wani maganin mata.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai.
In dai maganin mata ne tsararru da za a wannan tashan, in Allah da za mu karanta da daidai abin da zai amfanar da mata.
Masha Allah.
Idan aka zo yanzu daidai wannan abubuwan da muke faɗa, yan wannan tsararrun da ake faɗa, misali zaki je yanzu kwanaki can Wata mata, bari mu gaya miki Hajiya Bilki, magani aka bata, ki duba ki gani, musulma, haihuwan uwa uba musulma, wanda ta san Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka ɗauki maganin aka bata. Kin sani maganin, ki duba fa, don ta mallaki mijinta. Aka ba wa kare magani a cikin abinci sai ya ci. Da ya ci, Hajiya Bilki, sai ya amai. Ya yi amai, sai aka tara aman. Da aka tara wannan aman, sai aka busar da aman. Aka busar da aman, sai aka zo kuma aka kashe karen.
Hasbunallah.
Aka cire zuciyan karen, aka hada da wannan aman, aka daka, aka bata ta sa wa miji a cikin abinci.
La haula wala quwwata
A cikin abinci. Mata da sunan maganin mata za ta cire gashin matsa matsanta, gashin hammata, faracinanta, wata hadda al'adanta, aje a hada magani, wata sauye maganin mata.
Hasbunallah. Faracina.
A maganin matan da ake yanzu, Hajiya Bilkisu, za a ɗauki wani zani, wani saƙi, wani atamfa, a sai da shi, a turara shi, a yi tsafi a ciki, a ce ba a wanke shi, duk lokacin zaki mu'amalan auratayya da mijinki ki ɗaura shi.
Da shi zaki amfani.
Wannan maganin mata ne.
Ba maganin mata ba ne.
Wannan maganin mata ne. Ki duba ki gani. An zai ɓadda kama, an yi ɓadda kama. Yau a ce a'a, yana neman wacce, yana neman wacce. Wallahi ba ɗan adam da Allah subhanahu wataala ya halicce shi ba kan jarabawa.
Sosai kuwa.
Dole Allah ya jarabce mu. Allah da kanshi yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat. Allah ya ce wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ce zai jarabce mu daga abubuwa na tsoro, abubuwa na yunwa, abubuwa yankewar rayuka, arziki. Wani lokacin za a jarabce mu akan 'ya'yanmu, wani lokacin akan kayan gona, akan yunwa, akan abubuwa na tsoro.
Haka. Haka.
Babu yanda zaki zauna kice zaki kwana 5, kwana 5 a rayuwarki ko sati ɗaya baki samu ɓacin rai ba ko Shi rayuwa Allah subhanahu wataala ya halitta biyu ne.
Baki samu ɓacin rai ba, zai yiwu ba. Haka ne.
Yayi farin ciki, yayi bakin ciki, yayi lafiya, yayi cuta, yayi rana, yayi dare, yayi wuta, yayi aljanna, yayi yaranta, yayi tsufa.
Haka. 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 Sosai, sosai, sosai.
Haka Allah subhanahu wataala ya halitta.
Haka.
Saboda haka dama mutum dole ki dinga anticipating wani abun da zai faru da ke a rayuwa.
Zai iya faruwa da kai sosai kuwa.
To idan ko irin wayannan abubuwan da zai faru a rayuwa da ke ne, dole ki zamanto kina ɗamara a kansu.
Haka.
To idan kina ɗamara, in kika ce ke namiji ba zai bata miki rabi ba, za ki bata miki rabi, wannan ƙarya ne.
Haka ne.
Wannan ƙarya ne, amma dole a koya miki haƙuri da juriya. A matsayin mu na 'ya'ya mata, haƙurin mu da juriyar mu ba irin na maza ba ne.
Haka. Haka.
Dole ki sani ke ce a ƙarƙashin sa, ke kike ɗaukan ciki, ke zaki naƙuda, ke zaki aihu, ke ce zai samu nutsuwa da ke.
Haka.
Idan kika zauna kika sai ki samu lada.
Haka.
Ke ce zaki samu aurenki yana gidan mijinki. Ana nufin kamar ladan aurenki, albarkan aurenki yana wurin yawwa abin da zaki zauna ki natsu.
Yana cikin gidan aurenka, haka.
Saboda haka idan kika zo kika ce wai yau saboda ɗa namiji zaki zo ki rabu da hanyar Allah, ki je yau a zo a saki ki abubuwan da ba shine ba, a saki yau kina tsafe tsafe da ba shine ba, ko kuma a baki wani abu a ce wai ki je yau ki ɗauki nama ɗanye ki sa al'auranki.
Haka. Sosai. Kai, kai, kai.
Idan kika lura, ki duba mata suna fama da cervical cancer.
Oh, mata.
Yau a ce mu cusa wannan al'aura, gobe a ce mu cusa wannan, jibi a ce mu cusa wannan, aikin kenan muna ta fama.
Wancan. Sosai fa.
Yau ki duba Hajiya Bilki, a ce kadangare, wai ki nemi kashin kadangare wai ki sa a al'auranki wai maganin mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ki kwanta ki waye gari wai a ce wai tantabara, ki duba inda ruwan tantabara ya datti, a ce ruwan tantabara ne zaki ɗeba ki wanke gaban ki.
Ki tsarki.
Yau mun waye gari wai tantabaru, muna maganan farfesu da mata za ta gyara jiki, mun yi maganan zogale, mun yi maganan kaza, mun yi maganan waye za ta yi farfesu, ruwan farfesu, romo yana gyara ya mace.
Haka. Eh, yanzu eh, wanda halattaccen hanya haka.
Halattacce ne. Amma a haka sai a ce ki je ki rubuta suratul Yusuf a wanke a zuba da ciki, a rubuta alam na shara, a sa wani giya, igiya, kazan ma kar ki ci kashin, ki je ki binne, ki je ki kaza kaza.
Ƙashin shi. Haka.
Menene wannan? Me wannan? Yau a ce lalle, mun san lalle sunna ce, sunna ce mace ta yi lalle, sunna ce, ko baka ba ne?
Haka.
Amma lallen ma sai a ce a miki da wani gadali, daga mijinki ya ganki zai riƙa ɗauke hankali yana bibiyar ki. Idan kwalliyan Allah da Annabi ne, ke mace haka ko baki san da zaki ɗauke hankalinsa ba?
Sosai kuwa.
Idan ke musulma ce, ba za ki tsere kiyamun laili ki sadaka ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana as-sadaqatu tudfi'u laqadiyatan kama yudfi'u ma'un nar.
Alaihi wasallam.
Za mu zo ne karfa mu manta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka Isra'i da Mi'raji da shi, ya ga mata daga cikin al'ummarsa su suka fi yawa a jahannama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, mu duba mu gani, ga mata daban-daban wanda ya gani ana gana musu azaba daban-daban. Tsakani da Allah, Hajiya Bilki, idan muka zo mijin nan sai ki je ki cuce shi, ki kama shi, ki takura shi, ki masa abin da ba shi ne ba, ƙarshe ya zo ya kama hanya yi aljanna, kina fama.
Ayyo Allah. Kina fama.
Yaya zaki? Ya zaki?
Ga hanyoyi da dama wanda Kur'ani ya sanar da mu.
Mu duba, ni kullum ina faɗa da ki cuce shi, ki bari ya cuce ki. Ai gida biyu ne, gida biyu ne.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ubangijin da ya halicce ki yana kallon sa, ai yana kallon sa.
Yana kallo.
Amma ki tabbatar da niyyar auren ki don Allah ne. Don haka iyaye mata ya kamata irin wannan gyare-gyaren shi ya kamata su yi wa 'ya'yansu, su kula da su wajen maganganu, kar su yarinya ta dinga magana sake barkate, zama a kula da ita.
Sosai.
Sa'an nan a koya mata wajen Yin magana a nitse, ba ta zama tana tarar da maganganu a maza ko ya fita ta riƙa yi ba.
Mm. Ko yaushe komai ya fito za ta haka.
Sa'annan ta koya ba da haƙuri, a koya mata ba da haƙuri.
Ba kunya ba kamun kai. Mm.
Tsugunawa da ba gajiyawa ba ne.
Haka.
Yau kukan ya mace shi ma weapon ne a rayuwarta.
Haka.
Mace ba a santa da hargowa da faɗa ba, an san mace da laushi da tattausan al'amari. Yau akwai abubuwan da yake fitar da mace a cikin yanayi na 'ya'ya mata.
‘Ya'ya mace.
Kar a zo a same ki yau ke ne kashe maciji a gida. Mace an santa da tsoro. Idan kika ga bera gudu, wannan zai bashi dariya. Matsoraciyar nan kin fara kaza ko, sai ki ga yana jin daɗi, yana mishi nishaɗi saboda ya san ke mace ne. Amma a ganki kina kashe maciji, a ganki kin fito gaba na gaba da gaba, ka taba ni zaka ji duka.
Mm.
Ka ji wannan mace ne, wannan mace ne.
Mm.
Dole sai mun koya musu abincin gargajiya, su dambu dole mu koya, su tuwon dawa, su tuwon gero.
Mm.
Kin ga iyayen mazajen mu yanzu ba sa son zuwa gidanmu.
Mm.
Me yasa?
Ba sa son.
Saboda mu ba a koya mana duk al'ada, mun zubar da wannan abincin mu na gargajiya, duk mun zubar da shi, yanzu ba mu iya ba.
Mm.
Ki zo sai dai mu zo, a'a, yau mu ne mayonnaise, yau mu ne salad, yau mu ne waye. Dan dambun da zaki da ganyayyaki ya bi jiki ki samu lafiya babu.
Mm.
Gwatan da zaki mai lafiya ya bi jiki babu. Su miyan kuka da zaki mai lafiya, su miyan taushen nan da zaki, su waye da zaki.
Mm.
Ki je kudu ki koyo yanda ake abincin su na culture su, ki zo ki baki iya ba.
Mm. A TV ma hannu a hannu yau a waya ma komai za ka koya.
Ki a yanzu ma a waya zaki koya, zaki koya abubuwa da dama, ki koya duk ki iya.
Haka.
Ba mu iya ba yanzu. Sai ki ji yarinya saura wata 3 za a je a kai ta aure, maimakon a mata irin wayannan abubuwan da za a koya mata abin, sai ki ji an ce an kai ta catering school.
Haka ne.
Ki tambaye ni mana Hajiya Bilki, me za a yi catering school?
Haka.
Cincin da cake.
Ina ja koyo confectionaries.
Cincin da cake ake koya a catering school din.
Mm.
Baba ce za ta zo daga ƙauye ta ci cincin da cake, ko mijinki ne da ya tashi goyon ƙauye zai ci miki cincin da cake, ya zo yana jira abokanai su zo, ki je ki abinci kamar an yi da kafa, sai a barki da make up din mayu, kina nan haramun gira haramun, kin yi waye, kina ta fama.
Ina zai yi? Ina kuwa. Haka. Sosai kuwa, sosai, sosai, sosai.
A zo an jima in kika wanke fuskan kin zama kamar dodaniya.
Zai kasa bambancewa.
Me yasa ba za a kore ki ba?
Haka.
Sai an zo ke kenan kullum a lankaye a gaban miro kina fama.
Haka.
A zo gidanki shara wannan ba za ki iya ba, abokanai su zo shayi wannan da zaki ba za ki iya ba, ba za ki iya ba.
Mm.
Daga aihuwa ɗaya wata daga ciki sai ki ga an koro ta gida da cikin.
Mm.
Ki duba ki gani, a zo ta dawo sa'ar mama, a zo mamanki kuma tana fama da ke.
Ta dawo kamar sa'ar mama.
A zo duk irin waɗannan abubuwan, yaushe za mu ci gaba da haka?
Sosai kuwa. Mm.
To gaskiya kamata ƴaƴanmu musu tarbiyya, mu koya musu tarbiyya.
Mm.
Tarbiyya na mu sani cewa aure ibada ne, da shi aka haife mu, da shi muka zauna, da shi aka ci gaba a rayuwa.
Mm. Haka.
Duk da duniya ta canza, mun kwaye gari matsaloli da dama da suke faruwa yanzu a Bilki a cikin wannan yarinya ne wata za a masa duk irin wannan training din, sai ta je namiji ba zai gaya mata ga matsalolinki ba, sai ki ga ya ɗauki waya ya mai da waya matarsa.
Mm. Mm. Haka. Wannan ai waya tana cikin abubuwan da yanzu gabaki ɗaya.
Ya mai da waya, ya mai da waya matarsa yawa. To ya mai da waya matarsa, watakila in sati mai zuwa mun zo sai mu ɗauki waya kuma sai mu ga menene zai haifar.
Mm. Mm. Illolin da social media ke haifar mana.
To yarinya dai idan aka kai ki gidan aure ya kamata ki san mijinki amana ne a wuyanki, ke ma kuma amana ne a wuyansa.
Mm.
Ki killace kicin ɗinki, ki zamanto mai tsafta, ki zamanto mai iya magana, ki zamanto mai kareraya, ki zamanto kin san abin da a maimakon ki je kina husband challenge a duniya, ki yi challenge a gidan aurenki.
Mm. Za ka iya kuma abu ne da ba sai wani ya koya maka ba, abu iya sosai.
That will help you. Yawwa, ba sai an koya miki ba, ki riga kin san shi, ya kin bata masa rai, dan Allah ka yi haƙuri, ki nuna masa nadama, sai ya ji daɗi, ya san ke ya mace ne.
Mm. Mm. Haka.
Kin tafi sallah, ki ɗaga hannu ki yi addu'a, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka bashi ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal, Allah ka raba mu da mugayen ƙawaye da mugayen abokan, duk abin da zai mai mana masifa Allah kawar mana da shi.
Haka. Gida Sosai. Haka mana shi.
Ki yawaita sadaka, ki yawaita abubuwan da ki yawaita kyauta, ki yawaita maganganu na alkhairi da zai biyo miki a gidan aurenki, sai ki samu alkhairi.
Mm. Mm.
Wannan shine abin da ya kamata mu koya wa 'ya'yanmu.
Haka.
Su kuma iyayen maza, wannan muna maganar 'ya'ya mata, iyayen maza su ma ya kamata su sani cewa idan aka ɗauki 'ya mace aka ba su aure, an ba su amana ne, da 'yar da ɗanku sun zama uwa ɗaya uba ɗaya a gabanku.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm.
Saboda haka dukkan su 'ya'yanku ne.
Haka.
Ya kamata kar a bambanta su. Idan ta yi kuskure, idan ta yi kutun da Allah ne baku wannan darajar, ya baku wannan kiman, ya baku wannan martaban, sai ku ja ta a jiki, a gaya mata ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba.
Mm. Mm.
Yanzu mun waye gari idan aka auro yarinya, wannan bayanin duk da muke yi, ta san Allah, ta san sunna ma'aiki Rasulullah, za ta yi wanka, za ta tarere mijinta, za ta yi waye, sai ki ga a tura kanwan miji a ce an auro musu karuwa.
Haka. Haka.
A ce an auro musu karuwa, a tsaya a wurin tana ta fama, tana ta fama, ta rasa yadda za ta yi a rayuwa.
Mm. Wannan haka yake. Mm. Allah sarki.
Kin gane? Ƙarshe wani lokacin sai ka ji a ce tana yi wa mijin ne asiri, kaza kaza.
Mm.
To da yake al'adar mu ba sabawa muka yi ba, kin ga wannan ko za ta tarere shi tana tsoro, tana tsoro, haka sai a sa mata me ya biyo.
Tana tsoro, tana tunanin me zai je ya biyo. Mm.
Kin gane? To ire-iren haka sai ki samu tashin hankali ne a rayuwa.
Haka. Mm.
To ya kamata mu sani su 'ya'ya maza su ma a riƙa musu nasiha, ba wai dan mace tana ƙarƙashin su ba ai Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa wal hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf.
Mm. Mm. Mm.
Allah ya ce wal rijali alaihinna daraja. Su ma mata suna son wannan kwatankwacin abin da mazan suke so na kyautatawa, na ayi aiki tare, ayi wasa da throw pillows, ayi wanka tare, ayi waye tare. Wannan soyayyan da za a samu albarka a ciki, suna buƙatar sa. Shine lafiyar su.
Sosai fa. Shi sa muka ce rayuwar aure ni'ima ne. Idan Allah Ubangiji ya baka, ka samu duniyarka, sai kuma Da lahirarka, sai ka ƙoƙarta ka nemi kaɗan kuma wanda zai kai ka cikin gida aljanna Firdausi.
Wallahi ni'ima ce. Da lahira. Wallahi duniya da Wallahi sosai. Insha Allahu Rabbi, in Allah ya
Malama Juwairiya Usman Suleiman, muna godiya gare ki a kasance a wannan fili na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, sunana Bilkisu Abubakar Sambo. Sai idan mai kowa mai komai ya kai mu wani sati, ku ci gaba da kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka.